Da ya shafi shiri na tarban watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na musamman da Allah subhanahu wa ta'ala yake bance shi domin jin kai da saukar da rahama ga bayi. Abin da ke kan dukkan wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, yake kuma shiri da tanadi don kyautata rayuwarsa bayan mutuwa, to ya yi shiri da tsari da tattali da tanadi na yadda zai ribaci damar da Ubangiji ya bashi na samun kansa a cikin wannan wata na Sha'aban da kuma fuskantar watan Ramadan da kuma neman dace a wajen Allah idan Allah ya riskar da shi wannan wata mai albarka. Watan Ramadan, idan Ubangiji ya ja kwanakin bawa ya riskar da shi Ramadan, yana mai rai, yana mai imani, to ya kasa kayansa kuma ya siyar. Ramadan wani lokaci ne da Ubangiji ya ware shi na musamman domin jin kan bayi da riskar da alkhairansa na duniya da lahira zuwa ga bayi. Wanda yake ribatan irin waɗannan damammaki shi ne wanda ya san ƙimar dama a rayuwa. Wanda ya san ƙimar dama, to kullum shi yake zaƙalƙalewa lokacin da Ubangiji ya ba shi dama sai ya yi amfani da dama. Waɗannan misalsalu suna nan cike a cikin Alƙur'ani da Sunna. Mafi girman abin da ke nuna mutum mai hankali ne a rayuwa shine amfani da damar da Allah ya bashi. Yana daga cikin manyan alamu da ke nuna mutum mai hankali ne shine amfani da dama da Ubangiji ya bashi a rayuwa. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ma wani daga cikin sahabbansa wa'azi. Yace mishi igtanim khamsan qabla khamsin. Annabi ya ce ka ribata, ka ganimanta, ka amfani daman waɗansu abubuwa guda biyar da Ubangiji ya maka. Annabi ya ce kafin kishiyoyinsu guda biyar su zo maka. Annabi ya ce ka ribata, ka yi amfani da damarka a kan waɗansu ni'imomi guda biyar da Ubangiji ya maka. Annabi ya ce kafin biyar wadda suke kishiyoyin waɗannan su zo maka. Annabi sai ya ce mishi hayataka qabla mautika. Annabi ya ce ka yi ƙoƙari ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta zo. Duk daren daɗewa za ka mutu. Duk daren daɗewa za ka mutu. Duk daren daɗewa za ka yi kwanciyar kabari. Shi wannan kwanciyar kabari da muke raka mutane muke kai su makabarta a bisne su. Ko da Allah ya ja kwanakinka ka kai ran da za a yi tashin duniya, to sai ka yi wannan kwanciyar na shekara 40, domin tsakanin busan farko da za a yi kowa ya mutu da busa na biyu da za a yi kowa ya tashi shekara 40. Annabi ya ce mishi hayata ka qabla maut. Ita kuma rayuwar duniya, duk yadda ka ganta da duk wani abu da ka gani a cikin rayuwar duniya, rayuwar da Ubangiji ya baka, wallahi idan ba addini kai ba, wallahi baka more rayuwarka. Duk abin da kai a duniya, wallahi in ba addini kai ba, wallahi baka amfani rayuwarka ba, baka more ta ba. Domin dalilin da ya sa Allah ya kera ka, ya kirkire ka, shine don ka yi addini, ma'ana ka bauta mishi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mu. Me dalilin zamanka a duniya ka samu kanka a wannan rayuwa? Allah ya ce don ka bauta mu, ma'ana don ka yi addini. Manufar zuwanka nan don ka yi addini. In ka yi addini, Ka kare matsayin da Allah ya kawo ka duniya don shi. Duk abin da ka yi in baka yi addini ba, to ka yi abin da ba don shi aka kawo ka. Hayataka qabla mauti. Annabi ya ce ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta zo maka. Ya tabbata cikin hadisin al-Imam Tirmidhi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, la tazulu qadama ibn Adam min indi rabbih yawm al-qiyamah hatta yus'al an khamsin. Annabi ya ce kafafun bawa guda biyu ba za su gushe a gaba ga Allah ba ranar alkiyama har sai Allah daga cikin tambayoyin da zai mishi ya mishi waɗansu tambayoyi guda biyar. Za a tsaye da kai a gaba ga Allah. Allah zai maka magana kai tsaye babu ɗan tafinta. Ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani daga cikin ku kowaye face Ubangiji zai yi magana da shi kai tsaye babu ɗan tarjama. Idan laifi kake yi, laifin baka bari ba har ajali ya cin maka baka tuba ba, Allah da kanshi zai ce maka wani na hana kaza, na ce maka bani so, me yasa baka bari ba? Sai ka yi respond, ka mai da martani, sai ka gaya mishi dalilin da yasa baka bari. Na ce kai kaza, babu ɗaya daga cikin ku, annabi ya ce face Ubangiji zai magana da shi, kuma ba tafinta za a yi in ka faɗi maganar a gaya ma Allah ko in yayi magana a gaya maka ba, kai tsaye zai yi magana da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai bar gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala a filin hisabi ranar alkiyama. Allah zai mai waɗansu tambayoyi biyar. An umrihi fi ma afnahu. Allah zai tambaye shi rayuwarsa. Allah zai ce ka mishi bayanin a me ka karar da shekarunka. Allah zai ce na baka shekara 40 a duniya, ko shekara 50 a duniya, ko 60 ko 70 ko shekaru 100 a duniya. Allah zai ce ka mishi bayani waɗannan shekaru 70 ko 80 ko 100 me kai har ka karar da su. Dole ka yi bayani. Idan ofis ne za ka gaya mishi a aikin ofis ka karar da su, in noma ne za ka gaya mishi. Zai tambaye ka waɗannan shekaru da ya baka a me suka ƙare, me kai kai har suka ƙare. Wa an shababihi fi ma ablahu, zai tambaye ka game da ƙuruciyarka, samartakanka, a me ka ƙarar da samartakanka. Har yau ba a cewa kana daga cikin samari, to me kai a samartakan? Saboda tsada na lokacin samartaka, kun ga da a tambayi mutum game da dukkan abin da rayuwarsa ta kunsa, to da a ware kuma lokacin samartaka shi ma a mai tambaya na musamman. Wa an malihi min aina kasabahu wa fima anfaqa. Annabi ya ce za a tambaye shi dukiya da Allah ya bashi, ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Kuɗi da yake hannun mutane, inda in mutum ya nemi kuɗi ta halal shi kenan magana ya wuce, da ta zo da sauƙi. In ka nema ta halal, to kuma ta ina ka kashe, sai kuma ka kashe ta yadda ya dace da shari'a. Inda za a ɗaga wani abu a ce wannan abun ta ina ka same shi, sai ka ce Allah albashi na na karɓa. To da ka karɓi albashi mai kai da shi, sai kuma ka sa kuɗin ta inda bai dace ba, to nan ma baka tsira ba. Wa ma za amila fi ma alima, za a tambaye ka abin da ka sani na ilimin addini, da me kai aiki da shi, me ya kai aiki da shi. Ka iya karatu, ka iya tafsiri, ka iya hadisi, ka iya karanta alkur'ani, wannan duk ba damuwar shari'a ba ne. Me kai aiki da shi ne damuwar. Ka yi aiki da shi ko baka yi aiki da shi ba? Babu wanda zai bar gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala sai an mishi waɗannan. Wallahi jama'a, akwai waɗanda nadamarsu da sakaci da lokaci da suka yi, wallahi sai an isa filin hisabi. A nan suke nadama. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Wa yawma ya'addu Zalimu ala yadayhi, Allah ya ce ranar da azzalimi zai sa hannayensa biyu a bakin ciza, domin nadamar duniya hannu ɗaya ake sawa a baki kuma yatsa ɗaya ake sawa a ciza. Nadamar lahira duka biyu ake sawa a baki a ciza. Mutum zai buga ƙasa ya yi ihu ya yi kururuwa, lokacin da zai yi nadamar lokaci ya ya kulu zai ce ya laita ni, ya kaito na nadama ta, ittakhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma da hanyar manzon Allah nabi. To hanyar manzon Allah an mishi bayanin ta filla filla a rayuwar duniya, amma a wancan lokacin da aka mishi bayanin akwai wani abu da ya ɗauki hankalinsa. Ya laita ni lam attakis fulanan khalila, kai tona nadama ta da bar riki wane ya zama amini ba daɗe abokina ba. Laqad adallani an dhikr, gashi ya bautar da ni daga addinin Allah, daga hanyar Allah, ba da irja'ani bayan ya zo mini. Wa kana shaytanu lil insani khazula, Allah ya ce haka shaytan ke sakular ya tubar ya tabar da mutum. Jama'a mun fahimta? To haka irin wannan nadama za ta zo ta yi ta zuwa wa mutane a wancan farfajiyar. Me zai kawo wannan ɗan dara sanin shine damar da mutum ya samu a duniya wallahi bai amfani da ita. Jama'a mun fahimta? Damar da mutum ya samu bai yi amfani da ita ba. Annabi ya ce mishi hayata ka qabla mauti, rayuwarka kafin mutuwa, shababaka qabla harami, ƙuruciyarka, samartakanka, annabi ya ce kafin tsufanka, gina ka qabla faqri, annabi ya ce wadatarka, dukiya da kake da ita, annabi ya ce kafin talauci ta zo. Ka san idan ka samu gabo wanda bai san duniya ba, shi in yana samun kuɗi yana ganin kamar ba zai yanke ba. Yadda ka ga Allah ya sa wa mutum rai yana tafiya yakan faɗi ya mutu, haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Yadda kwanakin mutum ke karewa, shi yasa duk wanda kaga Allah ya bashi abin duniya, amma dukiyarsa ta kare a gina gida, a sayan mota, a yi kaza, bai more kuɗi ba. Bai more kuɗi ba. Dukiya lahira ake ginawa da ita. Wanda ya sani, Abdullahi dan Abbas ce duk wanda Allah ya bashi kuɗi kamar an bashi kiɗin shiga aljanna ce. Yanzu wannan kafet da aka saka a cikin masallacin nan ba sallah ba ko hutawa ka zauna ka yi da aka yi lada ma wanda ya sa kafet. Ko hutawa ka yi aka yi. Dukiya kiyama ake nema, ba laifi ba ne ka yi gida mai kyau, ka shiga mota mai kyau, ka ji daɗi, amma dai kuma in ya ƙare wannan ita ce manufar dukiyar, baka mori kuɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faraga ka qabla shughlika, dama da ka samu na lokaci kafin abubuwa su addabe ka ka shagaltu. Duk lokacin da ka samu ranar lokaci, ka san wani haka kawai fim fim fim, wannan fim Hausa fim zai je kalli part 1, part 2, part 3, awa 3 a banza. Me fim yake kara maka? Wani ci gaba? Tun da kake ka taɓa shiga wani gida ka je ka samu mijin yana waƙa, matar gidan tana amsawa? Ba ƙarya ba ne? Wani gida ne ka gani a unguwanku matar tana waƙa, mijinta yana amsawa? Bata lokacin ka kawai da kai. Bata lokacin ka kawai da kai. Yaushe za ka ba wa fim awa 3 a rayuwarka? Sai dai wadda bai san kimar lokaci. Sai dai wadda bai san kimar lokaci. Faraga ka qabla shughli. Annabi ya ce ka ribata, ka ribaci, ka ribaci lokaci da kake da shi kafin abubuwa su addabe ka. Sai hata ka qabla saqami. Annabi ya ce kuma ka amfani lafiya kafin rashin lafiya. Lokacin da ka ji lafiyar ka kalau, ka yi marmaza ka ribaci lokacin lafiyar. Wani yanzu haka maganan da muke yana asibiti, ya fi wata 3 a asibiti, ko bakin gate bai taɓa takawa ba. Yana kwance a cikin asibitin ya fi wata 3, bakin gate bai taka ba. In karatu ake yi, in mutumin kirki ne yana so ya zo karatun ba hali. Yana so ya je ya yi jami'i shi ma ba hali. Yana so ya je ya yi kaza ba hali. In ma mutumin banza ne ana fati yana so ya je gun fatin ba hali. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka lafiya ka yi amfani da ita. ‘Yan uwa, wannan lokaci da ke gaba gare mu lokaci ne da kowa ya kamata ya yi amfani da damarsa, Ya ribaci abin da ke gaba gare mu na watan Ramadan. Ran Laraba mun yi bayani adadin mutanen da bara muka yi tafsiri da su, muka yi Ramadan da su, wadda bana war haka ba su nan a tsakaninmu, sun kai mutum 10. Wata baɗi kuma a yi da kai ko ba a yi da kai ba. To ashe duk lokacin da mai hankali ya gan shi a raye, amfani yake yi da wannan dama. Wannan wata da muke ciki, watan Sha'aban, yana daga cikin wata mafiya alkhairi a cikin watannin Allah. Wata ne na musamman da yake ɗauke da ayyuka na alkhairi da kuma shiri da samar da timetable na yadda za ka tinkari watan Ramadan. Domin ba sai watan ya shiga ka ce to bari ka yi kaza ka yi kaza ba, ya kamata a ce kana da tsarinka. Wata rana Usama ibn Zaid ya ce ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban. Yace mishi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce tun da nake da kai ban taɓa ganin wani wata da kake yawaita azumin nafilfili ba kamar watan Sha'aban. Ba shine watan da yanzu muke ciki ba? Yace ni tun da nake da kai ban taɓa ganin wani wata da kake tsabar yin azumin nafilfili masu yawa a cikinsa ba kamar watan Sha'aban. Fakada alaihi salatu wassalam, sai Annabi rahama ya ce, zalika shahrun yaqulu an-nasu anhu. Annabi ya ce watan Sha'aban wata ne da galibin mutane suke rafkana game da ribatan alkhairin da yake cikinsa. Mutane da yawa ba su ankara. Baina Rajab wa Ramadan, Annabi ya ce wannan dai watan da yake tsakanin Rajab da Ramadan shine Sha'ban. Wa huwa shahrun turfa'u al-a'malu fihi ila rabbil alamin. Annabi ya ce wata ne wanda ake daga ayyukan bayi zuwa ga Allah ubangijin talikai. Yanzu duk abin da muka aikata na wannan shekarar, to a wannan wata na Sha'aban ake tattara dukkan ayyukanmu na shekara a haura da shi sama. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im. Annabi ya ce saboda haka ina so a daga aiki na da azumin muka masu yawa a cikin sa. Annabi ya ce wata ne da mutane suke rafkana a ciki. Yace wannan wata akwai buƙatar a daga ayyukan bawa da azumummuka masu yawa a ciki. Annabi ya ce saboda haka ni ma nake so in za a daga nawa, a daga da azumi a ciki. Shi azumi ba ma maganar Ramadan ba, azumi gudan azumi a duk abin da ake ce mishi ibada, in dai ibada ne, bayi da sa'a. Domin shi azumi ɗaya daga cikin alkhairin da ke cikinsa, bayan ibada ce da take da tsoka, sannan kuma yana da waɗansu sinadarai na daidaita al'amuran rayuwa baki ɗaya. Yanzu inda za ka shiga cikin wani damuwa da wani yanayi da abubuwa da su hargitse su rikice maka, kana fara azumi wallahi za ka samu natsuwa, ka san inda za ka tinkara. Abu Umama ya ce, ya Rasulallah, dullani ala amalin adkhulu bil janna. Yace ya manzon Allah, ka nuna mun wani aiki da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka san in na riƙe wannan aikin zan shiga aljanna. Fa kana alaihi salatu wasalam, sai Annabi ya ce, alaika bisawm fa innahu la misla lahu. Annabi ya ce ka riƙe azumi da kyau, azumi bayi da sa'a a cikin ayyuka. Alaika bisawm fa innahu la misla la. Annabi ya ce ka riƙe azumi, azumi bayi da tanka, bayi da sa'a irinsa a cikin ayyuka. Cikin wani hadisi na al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kullu amal ibn adam yudha'af, dukkan ayyukan dan adam ana ninninka su ne, al'asharatu Alhasanatu bi ashri amsalha. Kowane aiki ɗaya da mutum yayi ana ninka, akan ninka mishi gomansa ila saba'i mi'ati bi'ifin, zuwa ninki 700.